Kun san me a bakin nata ya sa harshen ta ya zama ja, wanda ba manja bane, sannan kuma ba jini bane? Ku biyo da muku ji wani abu ne wannan. Wannan ɗan icen da kuke gani a bidiyon nan kuwa shine betel nut, wanda ana samun shi a ƙasashe da dama kamar Maldives, Myanmar, Pakistan da India, sannan kuma sai Papua New Guinea. A duk sauran ƙasashen da na lissafo ba a samun shi da yawa, amma kuma a ƙasar Guinea ya zama ko ina zaka same shi. A gona, hatta a kasuwa ma ana siyar da shi. Shi dole betel nut ɗin, a duk lokacin da ka sa shi a bakinka, ka haɗa shi da mahaɗin shi, ka tattauna shi, ka jira mintoci, bakinka ya jajawur da a duk lokacin da ka tofar da wannan jan abin da zai fito daga bakinka, a lokacin zaka ji ka a sama tamkar abin shaye-shaye kenan. Wanda masu cin wannan abu suka ɗauke shi a matsayin magani, amma kuma a yanda masu bincike suke binciken cewa wannan ba magani bane, tamkar taba ma, inda yake taba ke illa, wiwi ke illa, haka shi ma wannan abu yake illa. Sannan suka ƙara da cewa wannan betel nut ɗin yana sa ciwon kansa, sannan kuma yakan kashe mutane haƙora, kamar yadda kuke gani a bidiyon nan kenan. A ido sannan a zahiri suna da bambanci da taba, amma kuma hatsarin su duka ɗaya da taba ne. Sannan kamar yadda taba bai da doka, shi ma haka zalika wannan abun bai da doka. To ko ji labarin wannan abun, yanzu muna shirye-shiryen zuwa hutun sallah. Ba zan ƙarasa bidiyo ba gaskiya, bai wuce ma an zan sa bidiyo ƙarasa bidiyo guda ɗaya ba zuwa bayan sallah. Sai bayan sallah mun ɗan sha bikin sallah, hankalin mu kwance tukun, sai in dawo ban ɗaura daga inda muka tsaya.